Barka da zuwa Fa'ida ta Kowa. Danna subscribe wato rijista, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shirin. Mun gode. To, assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu. To, muna tare da abokiyar aiki.
Masu sauraro, assalamu alaikum, sunana Suwaiba Abdullahi Sarki.
Sai kuma Malam Abdulkadir Ali Ahmad da muke tattaunawa tare da shi. Barka da zuwa.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, an dai ji ka tun daga farko. To, kan ku manta masu sauraro kan cewar jiya mun tattauna ne wato akan maganar nan ta cewar baya shawara da ni, baya faɗa min sirrinsa. To, mun tattaho mun tattaho, lokaci tun da komai yana da lokaci, lokaci ya kawo kai muka gintse shirin. Saboda haka yau za mu tashi a me ma ka ce?
Za mu tashi akan dalilan da yasa suke ɓoye fushin.
To.
Suke ɓoye wannan magana.
Suwai ba da ita zan fara, ka ji dalilan mu tukunna. Suwai ba, me dalilan mu da yake sa muke cewa me yasa ne mazan mu suke
Me za ki ci, Suwai ba?
Me za ki ce ki? Sai mu ji ko zai daidai da abin da zai ce.
dalilan da A dalilan da yasa kuke son
sai mun ji sirrin da yake ɓoɓɓoyewa.
Me yasa kuke so sai kun
Ai komai akan kayan ka zaka
Eh, ai da naki da kuma waɗanda kika ji wasu suna faɗa.
Malam, yawancin mata gaskiya abin da yasa suke son su ji sirrin mazajensu, saboda kar a zo daga baya idan suka sani za su ji wani bambara kwai.
Ke me yasa kike son ki ji sirrin?
Baya shawara da ni.
Ɗaya.
Sannan kuma wani lokacin akwai abin da shawaran ya kamata a yi da kai, musamman da ka bayar da ajiya misali na kaya ko wani kayan abinci, sai a je a kawo maka abin da baka so, kuma kai ne zaka sha wahala, musamman sutura. Mu mata muna son abu mai kyau. Idan ku yi shawara da ke kina son wannan ne ko wannan, ko da ku guda biyu zai kawo miki, zaki ji daɗi a ranki akan kuma a kawo miki abu katsaham. Ba mamaki akwai wanda bai san kalan mace ba.
Gaskiya ne.
Haka kayan abinci.
Haka.
Wani lokacin ire-iren waɗannan abubuwan sai kaga an kawo maka waɗansu a ciki ba.
To su ne hujjarki. To bari in gaya miki wata, nima in taimake ki da wata. Dan adam yana son abin da aka ɓoye mar.
To.
Yana so ko yana so ko yana son ya sani.
Saboda an ɓoye.
Yana son ya sani.
Yau.
Yana son sanin abin da aka ɓoye masa.
To kana ganin shi.
Yanzu da wannan halitta ce. Bayan biyun da kika faɗa, mu ƙara wannan ma. Sannan kuma na uku, na biyu, ni ma daga ɓangare na in zan kuma ƙara sa maka, duk mutum yana son abin da ba nasa ba.
Haka ne.
To shine dai wata kan abin da aka ɓoye.
Yanzu idan ka zo Abin da ba nasa ba.
Wato ka damu ma da damuwar da bata da
Yanzu da nan za ku zo ki ɗau wani abu hoto ki ɗan ɓoye haka kina ta kalla ke kaɗai, duk sai zuciyar mu ta yi rawan mu ga menene.
Menene?
Ko da kin ajiye mana album guda 10 a gaban mu, wancan na nan naki za mu fi gani.
Haka ne.
Wannan su ne dalilai da ya fi. To su kuma me dalilan mazan da suke ɓoye sirri? Sannan mun tabbatarwa da masu sauraro cewar in ka ɓoye sirri baka gaya mutum ba, ba wulaƙanta shi ba ne. Mun ba da misali da yadda ma'aiki ya ɓoye wasu daga matansa sirrinsa, ya gaya wasu, wa iz asarra nabi ila ba'd azwajihi hadisa. Mun ba da misalin yadda Huzaifatul Yamani ya zama sahibu sirrin Rasulullah. Annabi da zai zaɓi wanda yake gaya sirrurrukansa na haƙiƙa sai ya zaɓi Huzaifa. Ga Sayyidina Abubakar, ga Umar, ga Usman, ga Ali, khulafa'ur rashidin al-mahdiyun. Ashe ba wulaƙantarwa ba ne. To magana kuma da za ta yi daidai da amsar da Malama Suwai ba ta faɗa yanzu shine, wato idan mun ji dalilan da ya sa maza suke ɓoye sirrin, sai ya zama amsar wannan dalilan. To daga kan abin gaɓar da an fara na farko shine kowa akwai abin da ya ɗauka sirri. Duk wanda yake ji tattauna nan a mutane 10 za ka samu bakwai takwas abin da zai fara zuwa zuciyarsu a zamanin da muke ciki shine wayar hannu. Artabin da ya fi kawo matsala a auren rakinmu a sunan ɓoye sirri shine wayar hannu. To amma duk dabdalar da za ka yi ka ce wa mace bai kamata ta duba wayar mijinta ba, ba kai mata adalci ba. Saboda ɗan adam yana son ganin abin da aka ɓoye. Ka da za ka samu miji da yake barin wayarsa a gida, wallahi za ga matar batta damuwa da ta duba.
Sosai.
Tana damuwa saboda ɗan adamtaka na san abin da ya ɓuya gare ka. San abin sannan ko kuma san abin da baka samu ba. Malaman tarihi suna faɗa. Annabi Musa yana cikin ulul azam minar rusul. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya zance da shi.
Amma daga nan Annabi Musa me ya roƙa? Sai ya ce arini kaifa wannan Allah, ina son in ganka. To duk wannan baiwar da aka yi maka, Allah ya zaɓe ka.
kuma gashi ka Ce, eh.
Shi ne aka yi wa alfarma. Shi bayan da aka zaɓe shi kuma ya zaɓi wani ma ya ce a mai da shi annabi, aka ce an mai da shi. Waje alli waziran min ahli Haruna akhi, ka samun da Allah mataimaki, shi ma ya zama annabi, aka ce an sa mishi. Amma sai da ya tsallake ya roƙi abin da baya so. So da haka idan ka ce mace kar ta duba, kana so ma ka soke waccan fiɗirar da majoritin mutane suke kai. Amma sai mu gaya mata dalilai da hujjojin da ya kamata kar ta duba, dan ranta ya huta. In ta samu wannan logic sai ta samu nutsuwa. Daga cikin dalilan maza yasa suke ɓoyewa mata wasu daga cikin sirrukansu, akwai gudun fitina. Wani abin da wani mijinki ya ɓoye miki, idan ya gaya miki zai haɗa ki husuma da danginsa, zai haɗa ki husuma da ma wasu daga cikin 'yan uwanki. Akwai wanda ya kawo mana kes irin na aure, matsala ya samu da matarsa, da ya je kai ƙararta gurin ƙanin uban. Ƙanin uban sai da ya zagi har uwar matar.
Subhanallah.
Ai gun uwarta ta koyi wannan mugun halin. Shi ma wani ɗin haƙuri yake, wan nasu kenan. Uban yarinyar haƙuri yake da uwar yarinyar.
To fa.
Yanzu idan mijin ya zo ya gaya wa matar wannan sirrin, menene zai faru?
Tashin hankali.
Tashin hankali.
Ita ma kuma an shiga gaba dai.
Gabar ta tashi in ta kuma nisa. Amma shi mijin da ya amfani da hankali sai ya gano shi ma kanin uban yana da 'ya'ya kwatankwacin wannan, ba samu auren ba.
To.
Ajizanci ne na ɗan adam da kishin nasa. To mun linkin mun alakanta shi da kowa da abin da ya ɗauka sirri ko. To kin ga abun su wannan sirri ne.
Haka ne.
Mai yiwuwa zai iya zuwa ya tattauna da babarsa ko da wani da ya amince ba zai faɗa ba. Zai ce kaga mutumin nan da nake ganin mutuncinsa, wai an je ya warware matsala, amma shi ba abin da yake faɗa.
Ya kwaɓi.
Amma in ya gaya miki ke fitina ne a gunsa. Sannan na biyu, wayar salula. Ƙarƙashin wannan dai, mata da yawa sukan damuwa da yadda namiji yake ba wayarsa ta salula tsaro. Wani wallahi sai ya ajiye rigarsa da kuɗinsa a aljihu, bai irga bai damu ba.
Wallahi sai ya dai sai ya makale ta.
bar Amma wayan nan sai kiga ta waɗa a tayil ɗin ban ɗaki ta fashe, bai damu ba, gare ya shiga da ita.
An yi ta wani, ai an kira shi, wayar shi tana falo, sai matar ta kwalla mishi kira, yana wanka ya fito.
A to.
Su kwane.
Za ka ga mace, mata da yawa suna da awar cewar su wayoyinsu kullum suna nan a hannun yaransu, a kan tebur, har maza sukan yi fushi su ce duk namiji in ka tara 10 za ka samu 8 sun kira matarsu ba ta ɗauka ba. Shi ko namiji ya yi wahala ka kira shi ba bai ɗauka ba. To shi yasa ita sai ta yi ta da'awar ni ga wayata nan na ban ma ka duba, ni ga wayata a hannun yara, ni ga. To me yasa? Saboda kowa da abin da ya ɗauka sirri. Mace ba ta ɗauki wayar ta sirri ba, ba ta ɗauke ta a gurin mace mafiya yawan lokaci waya ado ne a gurinta. Shi yasa mace takan fita in ta manta wayar ta bata damuwa a gida. Mace takan manta wayar ta a jaka ta yi awa 3 awa 4, amma namiji mafiya yawa wayarsa tana gaban aljihu. Kan ka kira shi ta gama ringi ya ɗauka. Sannan na biyu, mata sukan bar wa 'ya'yansu aron wayarsu ko ƙawayensu, ban mu ga fim kaza, ba mu mi hotuna, ba mu mi kaza. Amma namiji yakan yi ni ko ya yi ni biyu ba wanda ya karɓi wayarsa daga hannunsa. Sabo da haka sai rabuwa da ita yake masa nauyi. Ita kuma sabon, sannan abu na uku, sabon wayarta tana shiga hannun yara da ƙawayenta da iyayenta, ba za ta bar wani abu komai ƙanƙantarsa ba da ta san ba ta so a gani, ko da ku ba sirri ba ne. Kowane ɗan adam, kamar yadda muka faɗa jiya, yana da wani abu da yake so shi kaɗai ya sani ko shi da wani. In ji wani yaro ya saka ya ce brother in crime, wai yana da abokin da suke iya suke wasu ɓarnannukansu daban. To akwai abin da kai da wani kake so ku sani. Shirin tun da masu hankali muke magana, muna sa ran suna fahimtar inda muke dosa.
Haka ne.
Ba sai ka faɗi wani abun ɓaro-ɓaro ba, amma wasu abubuwan ne da wasu ƙanana ne. Wani idan mace ce ta ji idan namiji ne ya ji ya sha wani magani ko ya yi wani abu da ba zai so matar ta sani ba.
Idan namiji ne da son burga, so yake siyo miki wani abu ya baki wai mamaki, irin wai irin surprise, Sai ya je ya ɗauko miki wani gambizan yadi, shi a gurinsa tara kuɗi wai don ya burge ki.
Surprise.
Dole you have to accept it, dan bai shawara da ke ba matsala ba ne. To wannan yana ɗaya daga cikin dalilai. To dalili na gaba da za mu faɗa shi kuma akwai maganar da muka ce son zaman lafiya, wancan gudun fitina. Saboda magana yadda muka ba da misali, wata in ka faɗa fitina za ta haifar, wata kuma zaman lafiya kake so. Misali, wani yana da mace ɗaya yana neman aure, magana bata kankama ba, ko kuma magana bata kai inda ta kai ba.
An zo wajen.
In ya faɗa, zaman lafiyar gidan zai rushe, ƙarshe kuma waccan ɗin auren bai yiwu ba, kare ya kashe ragon layya.
Subhanallah.
Ita ta hargitsa gidan bata shigo ba, ita kuma ta gidan ta fita.
Ta fita.
Ko a rasa zaman lafiya a samu ƙofar fitina. Wataran zaman lafiya yana sa namiji, saboda namiji a mafiyar lokaci, shi yasa mutum in ya cika ƙorafi ko ya cika faɗa ƙananan matsaloli, za a ce sai ka ce mace. Namiji an halicce shi da ya riƙe da yawa, yana da mata huɗu, ya riƙe fireja kowace, kuma ya zama alhakin wata baya shafan wata. So da haka zaman lafiya yana saka wata ran ya ɓoye abu. Sannan na uku shine masalaha. Masalaha, wata ran zai zo ya ba mahaifiyarsa wani abin, ya sai mata atamfar 10,000 ko ya mata buƙatar 10,000, yau mata na 5,000, matar ta yi munna, ta yi farin ciki. Da za ta je wa mahaifiyarsa, ko da za ta je wa ƙanwarsa, ko da za ta je wa wata makociya ko wani makoci ko wani aboki wahala ta 20,000, ita ya mata na 10,000, ba za a samu maslaha ba. Amma shi kuma ya yi saboda buƙata, ita ya san ya ci da ita, ya sha da ita, ya ba ta gurin zama, amma wancan kanwarsa ce ta zo daga Kaduna, koma za ta sai su shekara ba su haɗu ba. So da haka gare ya tauye ki a wannan lokacin ya yi waccan wata buƙata. So da haka wata maslaha ce zai sa ya bar abin. Wani abokin mu ya zo ya gaya kullum yana samun matsala, hatta kai uwar shi ta fara tsanan matarsa. Na ce to sirrin sirri za ka ɓoye.
Kwarai.
Da kullum in ya gama abin da yake zai shiga ya sallama da uwar, sai ta gan shi da kullun indominsa da ɗan kwai da waye, su biyu ne da ɗansu ɗaya.
Yawwa.
Indomin nan guda biyu da kwai uku ya ishe su. Shi kuma gidansu wajen mutum 18 ne.
Wai.
Ita kuma uwar sai ta ga sun tafi sun ci indomi sun basu su suna cin to in gidan mutum 18 kuma waɗanda ba su saba da indomi ba, in za su ci guda nawa za su ci a
Ko tuwon masara.
Gaskiya.
Ta daman wannan ruwa ce kawai.
Ai da duk kuɗin nashi na wata su ya ƙare ana.
Ruwa ce ma. Ka ci.
To da ya ɓoye sirrin, wallahi da ya daina, sai kayansa ya ajiye a waje, ya ɓoye a wani kanti, sai ya je ba uwa 200, 300, sai ta yi awa ta nemi shi addu'a. Amma da gashi ya ba ta dubu, amma ganin wancan sirrin ya ƙona mata rai.
Ganin wancan.
Tun da ya haka ya ware sirrin uwar, ya ware na matar, sai aka zauna lafiya.
samu
Kuma haka ne da kuma matan yake shigarwa da wani abu na iyayen
In ma matar ce.
Sai ransu ya ɓaci.
Sai rai ya
tashi.
Za ta ga ya ban mu da tuwo, amma jibi wannan ga baban sai yana nan yana uwar yana waye, shi ma gashi ya ƙare a gindinsu.
Ka ji fa. Aini wallahi.
Ikon Allah.
Dan adam.
Ka haifo dan kuma duk sai Ko da shi.
Dan haka. Haka.
Haka muke, to ai ni ma uwa ce.
To ai shi yasa nake jin daɗin shirin da ku, saboda mu faɗi wa kanmu gaskiya.
Haka ne.
Sannan ɗaya daga cikin dalilai na gaba da yake sawa su ne tsoron bayyanawa. Kamar yadda muka faɗa jiya, ko jiya ne? To yana ɗaya daga cikin abin da yake sa mutum ya ɓoye sirrinsa, idan zuciyarsa bata amince da kai ba.
Jiya.
Ƙwaƙwalwa ba ta iya amincewa da mutum, zuciya ce take amincewa da wani, kuma wanda kai zuciyarka bata ga.
Ai shi yasa idan aka shiga mota, ana shiga, baiwar Allah ina gajiya ba gajiya.
Sosai. Shikenan.
Ko ya hira ta tsoko a ciki, shikenan, daga nan wasu sai kaga sun zama
Sai ki
Ƙulla alaƙa.
kawaye, an zama aminci.
Ko da kwai iya gurin lokacin ne ba.
Me ya kawo? To na yana ɗaya daga abin da ya sa namiji yake ɓoye sirrin, saboda a halitta mace ta fi saurin bayyana sirri. So da haka kada ki gorin kin gaya miji sirrinsa, halittar ki ce. Suka ce mace kamar incubators ne, duk abin da ya shiga cikin mace sai ya fita take jin daɗi. Sai ta hau mota daga nan ta je Legas, daga Kano ta je Legas, don ta gaya wa 'yan uwarta wata magana da yake ranta ta ji daɗi. So da haka ba kasafai halittar mata take iya riƙe abu ta ɓoye shi ba, faɗar shi ne sirrinta.
Shi yasa ko namiji wani ya gaya matar ta fiye mita, ta fiye waye, za mu zo kan maza ko, na ce masa ba mita ba ne, idan ba ta faɗa ba sai ta mutu.
Ba ta ji daɗi ba. Gaskiya malam, wannan magana ta riƙe sirri na yadda da ita. Lokacin muna makaranta, wa'yansu daga cikin ƙawayenmu za ka ga abokanansu maza ne, sirrinsu mazan suke gayawa. Har muna jin haushi, sai ka rinka ganin ga ta
Ya fi
Gani ni mace ba ta zo guri na ba, ta tafi gun namiji.
kuna hira tare, kuna komai, amma sai a ce wai sirrin ta wai tana da amini. Har sai in zauna ina mamaki, sai daga baya wata ta ce ai mazan sun fi riƙe sirri.
To, bari in gaya miki wani abin dariya. Ya fi riƙe sirri.
Yanzu inda a cikin mu muka faɗa,
Allah ya miki albarka. Tun
Da tuni zancen ya fashi ya bazu.
da gaba ɗaya magana ta fasu.
To ne yana ba maza tsoro
Amma namiji sai ya riƙe mata sirri.
To
bayyana. Kin san me wata take rubuta mai azanci, na manta sunan mata, baturiya ce, ta ce mutumin da ya fi cancanta ki gaya wa sirrinki a duniya mijinki ki, saboda mafi yawan lokaci ba sauraron ki yake ba.
Haka ne. Haka ne.
Wallahi ki kula.
Kin san Allah za ki ga wani lokaci kine wa ko ni wani
Allah yanzu har yanzu
Hankalin shi yana wani
lokaci ne wa mai gida magana, sai in ga hankalinsa yayi wani guri can, sai kawai na ɗinke daga nan.
Kin san magana?
Na bar maganar.
Wallahi
Ba zan kuma wallahi ba zai ce ah to kina gaya min magana ba, ba zai dawo ba.
Kamar ma baya kula da kai.
Kin san maganan mata, mafi yawan maganan mata, wani ya ce wallahi kamar wannan rubutun ne na banki, zaka buɗe account a baka ƙananan rubutun nan shafi 5.
Ya tafi.
Da ƙarshe a ce kai sani ya karanta, ka gama karanta a ce maka ai da terminology.
Eh, da ba za ka iya zama ka karanta ba, ka yi signing. Ka ɗaure kanka.
Ai wannan ma ba yadda ka fahimta ba ne.
Kawai ka yadda. Ko ka karanta ko ba karanta ba.
To, mafi barin baki ma, duk mace yanzu ina ba su shawara su gwada, duk sanda kuka zo zance mafi yawan lokaci da mijinki, sai kin ce wannan fa da na gaya maka ina zuwa gidanta, yariyar babanmu, wallahi bai riƙe ba.
Bai riƙe ba.
Haka.
Ballantana ya bayyana.
Haka ne.
Amma duk labarin da miji ya gaya mata da shekara 10, wallahi za ta iya maimaita shi kalma da kalma.
Ƙwarai ƙwarai da gaske.
Saboda haka tsoron bayyanawa ba halittarsu ce, ba wai mugun hali ba ne.
To mu ma sai mu fara tsoron, tunda dai kai in ka faɗa ma ba jinka ake ba. Sai ka shiru da bakinka.
Ka fara riƙe.
Ba mugun hali ba ne bayyanawar, ɗabi'a ce, ɗabi'a halayya ce da Allah ya halicci mace a kai. Ba ta son riƙe abin da yawa, bata da irin kamar memorin da za ta riƙe da yawa da wai namiji zai iya riƙe. Ba wai illa ba ce shi ma in mun zo kan maza, ba wai matsala ba ce, sai dai in ka mai da shi matsala. Don kun hira da matarka ta faɗa, kar ka ɗauka jahila ce ka aibata ta. Ba jahilci ba ne, ɗabi'ar ta ce. Yadda ɗabi'a ka take na ɓoyewa, haka ɗabi'a ta take na ta bayyana. Wa iz asarra nabi ila ba'd azwajihi hadisa, iyayen muminai annabi ya sirri da su suka gaya ƴan uwansu, saboda wata macen za ta faɗa domin ta burge, ai ni ya fara gaya kaza, ai na san kaza. Shi yasa in ana magana ɓoye sirri, hadisan suka fi tasiri akan mata, sirrin miji. Amma namiji ya wahala ka ji ya faɗi sirri. Abu da za mu karkare a kansa ina ganin shine zaman yan marina. Sai na yi masa na yi mishi karan tsaye, na ce ko kuma fajirci. Zaman yan marina ko fajirci. Zaman yan marina in mun ɗauke shi na farko, na farko mafi yawan lokaci ke da mijin bai ma amince yake ba, yana tsoron ki.
Tsaya, zaman yan marinan yake a faɗa saboda masu saurare su fahimci yadda zaman yake.
Yawwa, ni kaina ma ina
Ba ki san zaman yan marina ba?
A ni Zaman yan marina na
To ai marinar zaki ne, kowa da inda ya kalla.
Kowa da inda ya kalla.
Shine tsiyar.
Sai ki gani ina kallon gabas.
Kuna ta hira fa, amma shi ya kalli gabas tunda kayan rininsa can suke, kai ma ka kalli nan gurin.
Yawwa, kuma bayan mu ne kawai ya haɗu. Yawwa, To shine.
To ke da mijinki inda kuka kalla daban-daban, yadda ya fahimci rayuwa shi ya gamsu daban da yadda kika fahimta. Kullum za ku yi awa 4 da wata matar da bai yadda da tarbiyyarta ba, kuma kina so ya ɗauko sirrinsa ya gaya miki.
Ba zai yiwu ba.
Zai
Kin fahimce ni? Kullum kina yin halayyar da suke sun yi karo da nasa.
Sha bamban da nasa.
Zaman yan marina yana ɗaya daga abin da ya sa maza suke ɓoye sirri. Shi kuma wancan da na ce karan tsaye, fajirci, a kaso 10 in ka ɗauka na faɗa da za a ma'aurata, idan mace ta fusata ta fi fajirci. Fajirci ba muna nufin ma'anarsa ta mummunan ma'ana ba. Idan an ce hadisi aka ce alamomin munafiki guda 4 ne a wani hadisi, wanda aka ƙara na ƙarshen sai aka ce iza hasama fajara, idan aka yi husuma shi sai ya fajirci. Fajirci a wannan ma'anar sai aka ce idan an husuma da shi sai ya fito da maganganu na ɓatanci da ya sani akan abokin husumarsa. To mata Sun fi maza yawan yin haka.
Haka.
Kan namiji su ɓata da matarsa, ya zo ya ce ai da kaza ma a gun kwanciya, ai da kaza ma kin kaza, a gaban jama'a yayi wahala.
Ina.
Amma mace ƙaramin ɓacin rai in ya fusata ta, rashin wannan ɓoye abin sai ya kuma kwambama, sai ta faɗa.
Gaskiya. Sai gori. Haka
Ba ta faɗa domin ka tsane ta ko ka zage ta ba, ba matsala ba ne, ɗabi'a ne. To wannan yana ɗaya daga cikin 'yan dalilai kaɗan saboda lokaci da suke sawa maza su ɓoye sirri. Amma a taƙaice zan faɗi magana biyu da za mu ƙarƙara shirin da su. Ɓoye sirrin ba wulaƙanta ba ne, ba rashin amincewa ba ne, ba tozarta ba ne. Mun faɗi misalai a cikin shirinmu tsakanin na jiya da na yau. Sannan na biyu, ba goyon bayan abin muke ba. Muna kira da maza su faɗa, su ja matayensu a jiki gwargwadon yadda za su iya, gwargwadon tunanin da suka gani na matansu. Kada ya zama don kana zarginta da abubuwan da muka faɗa, kai mata kuma ƙauracewa ta 100%. Haƙƙi ne naka na namiji ka gane ɓangaren da za ta iya taimakon ka, kai shawara da ita, ka gane ɓangaren da za ta iya baka gudunmuwa, ta baka gudunmuwa. Ita kuma mace ta gane ba a bawa namiji shawara, na ƙasa baya ba na sama shawara, saboda a ganin umarni yake mata. In kika cika bayi sha Kai ba sai ya nema ba.
Sai in ya nema, ko? Sai in ya nema. Wani lokaci ai zai ce, "Zo ki ji, kaza kaza kaza."
A zance kike gara mar. A zanto ko ya nema kake ba shawara.
To.
Gara ma a zance.
To.
In ma kin so Shikenan, ƙirƙiri wani labari in kin iya, in kuma an sa'a da labarin kai yana faɗan matsala, kai ka san wanmu da yake Legas, shi ma ko ya fa taɓa samun wannan, amma da ke shi ma gogayya sai yayi kaza yayi kaza, ɗarab zai ɗauke je ya amfani da ita.
A cikin labari.
Amma da za ki ce tsaya ni ga shawara zan baka, A umarni abin zai je wa zuciyarsa.
Kaza za ka yi kaza. Zai zo masa Shi kuma zai ba a isa a
Shi yasa da ma'aiki ya shiga
Amma kuma fa mala, akwai fa siga da mace kuma take bi ta laƙwaiƙwaya, ba fa ta gadara ba, da za ta iya ba da shawara kuma ya ɗauka ɗin.
Sosai, shi na gaya miki misalin ɗaya da ma'aiki ya shiga, ya ce ya shiga gidansa, duk da kyawun ɗabi'unsa ai bai tambayi shawaran matan ba, amma shiga yana bambami yana mutane sun halaka, annabin sai musu umarni su kisan da ya ce a aski a Hajjatul Wada. Ɗaya daga cikin matayen da ke ita ma gogaggiya ce, sai ta ce masa kaga da a ce ma zuwa kai kai kawai ka je kai naka.
Yawwa.
Ka gani yana fita sai ya ɗauka, shi kuma ya gane, sai ya koma ya je ya aski, yana aski sai kowa ya aski. Waye ba da shawara? Tambayar ta yi?
A'a, zance ne cikin zance.
Sau da haka wata in mijin ke shigo yana bambami, ba magana zauna ka jiya za ka yi, kai ma a cikin zancen sai ki gara layi.
Kawai gara masa.
In dai burinki masalaha, in dai burinki a gyara, in ko burinki ki samu credit, ai ni na sa shi.
Yayi.
Sannan na ƙarshe akan mata, ki guje karɓar credit daga gun mijinki. Shi yasa wani wai loss of the
Mun yi girki mai daɗi, ba za a ce ka girkin nan yayi daɗi ba, to ai gaskiya.
Shirinmu na gaba za ki taɓo, ba a zo kansa ba ne.
A wai ai credit din.
Credit ɗin da nake credit ɗin da nake nufi ko a salami, kada in mijin kika ba shawara ya abu na gari, kake damu sai an gano ni na sa shi.
Credit ɗin na fara ko ba credit ɗin ba. Ni na yi oho, to a ba matsala wannan.
Shi sai ake wannan da suke bada wai dokokin da zaka zauna lafiya na mulki, 40 element of menene suke fada, sai yake cewa never outshine your master, kad ka taba yadda haba ai I trust you, na san zaka iya, gashi ka warware matsalar.
Wasu kuma aka
Sai ta kumbura kawai kawai gaske, da ƙarshe sai sa'a wallahi sai ki ya ce to ba ke kika wani shawara ba.
Yauwa, in ce waɗansu kuma akwai wannan za su ce kin ga shawarar da kika bayar.
Sai ki ga
Kin ga
Amma in kika ƙoƙarin karɓar yaban da kanki, amma in kika zauna tilka bida'atina ruddat ilaina, kina zaune za a dawo miki da yabanki.
Kenan.
Allah ya datar da mu.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma in Allah yarda za mu sake turo muku da ci gaban wannan tattaunawa da muke yi, Ina Mafita. Sai dai kar a manta danna subscribe, sannan kuma a sake danna ƙararrawa don duk lokacin da shirin sabon shiri ya fito zai iso gare ku. Mun gode.